To, kamar da ku sani dai, kamar da muka alƙawarta muku cewa za mu dinga kawo muku abubuwa da suke faruwa daga cikin masana'antar Kannywood, walau sabo walau tsoho wanda ya riga ya kasance a baya. Wanda da dama daga cikin jaruman masana'antar Kannywood suna kasancewa da wannan tasha don samun labaran da suke cikin masana'antar Kannywood ɗin ma ba su sani ba. Wani kuma abin ya faru suna jin waiwai ba kuma san da waye faru ba. Kamar yadda aka sani dai, Ali Nuhu ya cika dattijo a cikin masana'antar Kannywood tun da, wanda kasancewar da yake sa ƙananan kaya, ya yi raye-raye da waƙe-waƙe, wannan fitowa ɓangaren ta daban. Ɓangaren kuma dattijantaka, irin kamantawa abin da ya dace yana iya yin sa, sai mutumin da ya zauna da Sarki Ali Nuhu suka yi mu'amala sannan zai iya gane haka. Ali Nuhu yana yin hukunci ta waya, yana yin hukunci ta ido, yana kuma yin hukunci direct. Kamar yadda aka sani cewa jaruman masana'antar Kannywood Nafisa Abdullahi, an ga yadda suka kasance a cikin wani fim na cikin fim ɗin na Sai Wata Rana, irin yadda suka shimfiɗa soyayya da Ali Nuhu, kai ka iya cewa gaske ne. To, Ali Nuhu yana yin wannan kwantan ƙasar da jaruman masana'antar Kannywood, musamman mata, za su iya ganin laga-laga ga yadda ake kasancewa a cikin fim da soyayya. Amma idan wani abu ya faru kika aikata ba daidai ba, hakan ba zai hana ya miki hukunci ba. Baya jin tsoron ya miki hukunci saboda ya riga ya ja girmansa a wajen mazan masana'antar Kannywood da matansu. Kai har daraktoci ma da dama a cikin masana'antar Kannywood suna gane cewa Ali Nuhu wane ne shi, saboda yana kamanta kansa da girmama kansa. An taɓa yi wa Ali Nuhu wata tambaya cewa irin gurare da ake buɗewa a cikin Kano a dinga rububi, jarumai suna zuwa kallo, ana yin hotuna, me yasa baya zuwa? Mutane suka dinga tunanin girman kai ne, amma yana ba da amsa sai aka gane sanin kai ne ba girman kai ba. Sanin kai shine mutumin da za a kira a gayyato shi, a biya shi ya zo ya wani abu, ya yi business kenan, kuma sai ya kawo kansa a kyauta. Kaga rashin sanin kai kenan, ba girman kai ba. Wannan bayanin ya sa jarumai da dama sun ja jikinsu da ballagazanci akan abubuwan da bai dace a gansu a wasu gurare ba. Wasu ma sukan ɓoye lamba, wasu kuma sukan sa tinted, amma Ali Nuhu nahi zandagi bayya duk baya yin ko ɗaya daga ciki. In dai Ali Nuhu yana Kano, to yana gida, baya fitowa irin waɗannan gurare sai dai location. Kamar yadda aka sani cewa jaruman masana'antar Kannywood Nafisa Abdullahi, hukuncin da Ali Nuhu Sarki ya yi mata, Ibrahim Sharukan MC na Annabi, wanda aka sani duk wata gabatarwa a cikin masana'antar Kannywood idan za a yi ko harkar biki, shi ake ganin yana gabatarwa. Ibrahim MC ya kasance sanar da Nafisa Abdullahi cewa tunda wayannan daraktoci sun kawo wannan script da ke a ciki, ke ce jarumar ciki, to maza maza, ina jin mun taɓa kawo kamancenceniyar wannan shiri a cikin wani shiri, muka ɗanyo ta gugar zana, yau muke buɗe shi baki ɗaya. Ibrahim Sharukan ne da ya tura shi Sarki Ali Nuhu, a ya tura Nafisa Abdullahi gidan Sarki Ali Nuhu, ta nemi afuwar wancan abin da take jin tsoro ko kuma da ya gano mata cewa zai iya bata matsala. Nafisa Abdullahi dai babban laifin da ta aikata a cikin masana'antar Kannywood shine ta sa wani mini skirt ta yi birthday, wanda a iya cewa ƙuruciya da ɗaukaka ya iya sa ta yi, wanda yanzu an ce ta yi ma ba ta iya yi ba, ko dai ba ƙuruciya, ɗaukaka ta ja da baya. Wanda kuma suke ganin cewa a'a, Nafisa Abdullahi fa ita ce ta ja baya daga Kannywood, ba Kannywood ce ta ja baya da ita ba. Hasali ma da ga baya an gaida darakta ya je jajibota kuma ta yadda ta dawo, kuma aka rasa wanda zai ɗauki wannan role ɗin ma sai da aka nemo ta. Wasu kuma suka gane cewa a'a, ba rasa wanda zai role ɗin da Nafisa Abdullahi za ta yi a cikin wannan fim ɗin mai suna Kaddara ba ne yasa aka je aka ɗauko Nafisa Abdullahi. Kawai shi ne daraktan ya ce yana da ra'ayin da zai ɗauko Nafisa Abdullahi, ita ke ganin za ta iya bashi fiye da gudunmawar da wayancan jarumai za su iya bayarwa. Wanda ana ganin akwai jarumai da dama guda uku wanda za su iya hawan wannan role ɗin a cikin masana'antar Kannywood. Amma dai ana ganin cewa duk wata jaruma da kake tunanin za ta iya hawa role, in ka ɗauko wata ma ita ma za ta iya. A ranka ne dai kake ganin cewa wannan abin da ka rubuta ba wanda zai iya yi sai ita. Haka dai aga an ɗauko Nafisa Abdullahi capacity iya capacity tun daga America har zuwa Kano, Najeriya. Kuma daraktan nan ya ƙara girmama ta, ya je ɗauko ta daga airport ya rako ta har gida. Wani abu ne wanda ya ɗauki hankalin mutane, aka dinga cewa to shi wannan shirin Kaddara nawa aka kashe, kuma nawa za a samu, ina za a kai shi, a cikin YouTube za a saka shi ko a Facebook, ko kuma gidajen talabijin za a bayar, ko kuma a'a, gidan talabijin zai buɗe mai zaman kansa mai sunan nasa wanda zai zo ya ɗauka Kaddara Film ko kuma Kaddara TV ko kuma sunan kansa shi ɗin mai kwashewa Abdul Ahmad kenan. In ba haka ba, ta ina za a samu waɗannan kuɗaɗe? Akwai Ali Nuhu a ciki, akwai Adam A Zango, akwai ta kanta Nafisa Abdullahi. To iya waɗannan ƙwaya kaɗai kaɗai guda ukun ya isa a ce an kashe wasu miyagun kuɗaɗe, banda abubuwan da suka gabata kafin zuwan nasu.
Nafisa Abdullahi dai ta karɓi wannan hukunci a wajen Sarki Ali Nuhu sakamakon wancan laifi da ta yi na basdi da ƙyar aka lallaɓa shi yadda ya bayyana a cikin wannan fim ɗin tare da ita. Iya hukuncin da yake iya ganin zai idan Censor Board suka yi hukuncin su, hukumar tace fina-finai Artist Council suka yi hukuncin su, to shi kuma Ali Nuhu hukuncin da ya iya wa jaruma a cikin masana'antar Kannywood shine a ce zai fim da ke, ya ce ba zai da ke ba, sai dai a sake masa wata jarumar. To haka dai Shahrukh Khan ya bawa Nafisa Abdullahi shawara, ta je ta nemi waccan afuwar, ta nemi rangwama. Ali Nuhu ya yadda ya yi fim da ita, amma bai saka mata fuska ba yayin da aka kashe kyamara. Babu hira da ita, zai zauna ya hira da mu a gefe da sauran waɗanda suke ma'aikata crew kenan, amma babu Nafisa Abdullahi. Wannan hukunci ya yi wa jarumai da dama a cikin masana'antar Kannywood, amma an fi ganin abin mamaki irin wanda ya wa Nafisa Abdullahi sakamakon fina-finan da suka gabata tare da shi da ita a baya, wanda wasu jaruman kuma ma ba su yi fina-finan da ita ko ba su yi fina-finan masana'antar Kannywood da ɓangaren FKD ba, amma dai suna karɓar irin waɗannan hukunce-hukunci. To ya yi daidai, wannan girma kenan, iya girma, kuma ya ja mutunci. Shi yasa da dama idan an tambayi jarumai da dama a cikin masana'antar Kannywood, ko kuma aka tambayi Ali Nuhu cewa su waye 'yan matanka a cikin masana'antar Kannywood, aka ce ga Nafisa Abdullahi, ga Hadiza Gabon, ga Washa, aka lissafa jarumai guda huɗu, sai ce 'ya'yana ne. Wanda kuma an samu wani gawurtaccen jarumi, shi ma ana tunanin zai wancan maganar, shine ma ya fara yin magana da tsokano wannan tambayar da aka yi wa Ali Nuhu, ganin ya ce duk 'yan matansa ne. Ya yi attempting ɗin auren Nafisa Abdullahi, ya yi attempting ɗin auren Fati Washa, ganin yadda yake kasancewa tare da su a cikin fina-finai ana zambaɗa soyayya, yana tunanin cewa idan ya ce zai aure su za su yadda su aure shi. Ashe soyayyar tasu iya a gaban kyamara ne da kuma bayan kyamara in an zauna, ba sa daga cikin waɗanda za su yadda su aure shi, ko da kuwa bai kasance ya taɓa yin aure ya saki ba. Haka dai muke kawo muku labarai daga cikin masana'antar Kannywood. Idan kun danna subscribe, kun danna ƙararrawa, za ku ci gaba da gani a koda yaushe. Ali Nuhu da Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi da Fati Washa da Hadiza Aliyu Gabon, wa'annan jarumai da muka lissafa muku an tattara su a cikin wani bayani guda ɗaya wanda za mu kawo muku a cikin shiri na gaba idan ta kasance. An ɗauki wani jarumi guda ɗaya mai suna Gamba Ubantani, duk da dai an fi saninsa da Sadiq Sani Sadiq, wanda ake ganin cewa yana nema ya zarta wa'annan jarumai guda uku, biyu jarumai maza a cikin masana'antar Kannywood, Ali Nuhu da shi Adam A. Zango, sakamakon wani labari da ya ɗauko ko kuma wani sashi da ya ɗauko ko kuma wani kamanni da karata da ya ɗauko a cikin masana'antar, ana ganin cewa zai shafe su. Wasu kuma suke ganin cewa Raba Gaddama, jarumi na Malam Aminu Saira, shine yake ƙoƙarin ya shafe su. To sai aka ɗauke Nafisa Abdullahi aka sata a gefe, aka ɗauki Ali Nuhu da Adam A. Zango aka sa su a gefe su biyu, sai aka ɗauko 'yancan jarumai aka sa su. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirin da za mu kawo muku. To muna godiya ga Hajiya Sakina Maman Shahid Caranci, mun ga sako, mun gode, Allah saka da alkhairi. Muna godiya ga Musa Nijar, Musa ko kuma Musa Nijar a Fanale ko a Fanalle ko a Fanale. To kai ma Malam Musa Nijar mun ga sako, Allah ya bar sakamako na alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Muna godiya, sannan muna neman sako ko kuma muna jiran sako ga ɗaya daga cikin masu bibiyan mu, wanda kuma shi tambayar sa ma zami ba ma buƙatar sai ya ce zai bayar, wato Muhammad Sise. Muhammad Sise, saƙonka muke jira kuma dole sai ka bayar. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shirye daga masana'antar Kannywood.